أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار فكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأكياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن القريب إلى أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه الزمان ولا مكان، هو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول بلسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. فمن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله، ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. فماذا على وجه الأرض أحق بطول السجن من اللسان؟ Ba ku gane inda aka kwana ba jiya, sai ku tada ni. To, wa zalika, wancan ranar farin ciki na musulmai da ahlul kitabi. Ga su ahlul kitabi kamar ba jinsin musulmai ba ne. Don su musulmai, abin da ya sa suka zan har alaƙa ta soyayya ta ƙullu gare su da ahlul kitab. Su ahlul kitabi suna bugun gaba, suna cewa an aiko musu, Allah ya aiko musu. To su ko musulmai sai kuma ga Allah ya aiko musu ya ka rasulu cikin su. To wannan alaƙar gashi kuma duk da haka ahlul kitabi su ma kafirai ne, domin wannan lokacin ita Attaura da Linjila ta dakata aiki, ba ta aiki, har su ma aiko manzon Allah gare su, amma kuma ba su bi shi ba. Amma su ko mutanen Makka waɗanda ba su bi ba da Faris, su kuma sun alaƙa soyayya ta alaƙa gare su, don suna cewa su ma ummiyuna ne, su ma wannan suna cewa su ma ummiyuna ne. To shi ne ya ce wancanan ka al-yawma allazi, wannan da ar-Rum ta galiba Faris fihi, a cikin shi. To sai wafiqul muslimina farahan, wannan yini da sannu zai dace da musulmi ta wajen farin ciki. To al-mufassiru mai yin fasara ya kula yana cewa wafaqa yawma Badarin, wannan yinin radda wato musulmai za su yi farin ciki ya dace ya muwafaka da yinin Badar. To zalika galadun, sai ce wannan kuskure ne, ana iya ce ma waɗannan saƙaɗu ƙalamin ko galadun lisani, ko ko a ce a wahami ya kwashi wato ya ka malami. Domin wato idan ga hukuncin abu, makin malami ya hidda hukuncin abun sai ya hidda shi ba daidai ba, to ana cewa wahami ya kwashe shi. Inna ma wafaqa yawma Khaybara, kawai wannan yinin da musulmai za su yi farin ciki saboda Rum ta rinjaye Faris, to yini ne wanda zai yi muwafaka da ranar Haibara. Binnin Haibara to ya kai shi ma binni ne wanda yake wancan lokacin da Yahudu da Nasara, ko binni bakwai ne Wanda yake kamar yadda Amerika take da ƙarfi wancan lokacin da annabi ya abin nan ya bayyana, haka birnin Haibara yake da ƙarfi. To wannan yinin ne ran nan radda Rum ta ci Faris, to ran nan kuma aka musulmai suka ci birnin Haibara. Falahaza, duk wannan ne yawma fata Haibara, ranar cin Haibara, ko ka ce ranar da aka buɗe Haibara, ko ranar da aka rinjaye ta, ranar da aka ci Haibara. Rum galabatu Farisa, ta rinjaye Faris. To haza farhun lil muslimin, wannan wani nau'in farin ciki ne ga musulmai. Ga wancan farin ciki, farin ciki biyar ya gamu ga musulmai rana ɗai. Ga wancan farin ciki, Rum ta rinjaye Faris. Ga wannan farin ciki, sannan kuma nan musulmai sun ci Haibara duk ɗaya rana. Wajadu ganaima Haibara, suka samu ganimomi na Haibara. Ganima Haibara kawai ta ishe su ya kawo wadatuwa. Daga nan ne wannan lokacin su Ansaru, mutanen Makka duk gaba ɗaya suka kama maida musu da gidajensu da gonakinsu. Lokacin da mutanen Makka suka yi hijira suka zo wurin Ansaru, magidanci sai su yi tarayya da gida ga magidanci guda. In yana da mata biyu, sai ya saki guda ya ban wato ya kata istibra'i, sai guda ya aure, kuma ya raba gidan shi biyu ya ba wannan rabi, kuma ya je ya raba gonar shi ya ba shi rabi. To a ran a wannan tun daga suka samu ganimar nan ta Haibara, kowa sai ya maida mashi da iyalai ne, kuma ya maida mai da gona ta, ya maida mai da gida ne, saboda wato samun wadata. To haza, wannan ganimar da aka samu ta ranar Haibara, farahun lahum, farin ciki ne gare su ne, kaga farin ciki na uku aidan. To sannan 70 rakiban, 70 wato ya ka na barade na mahaya doki. Wa wasala shi ran nan kuma wannan ranar duk ɗaya ne aka ya sadu minan Najashi, daga sarki Najashi ya aiko su, yakbiruna nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi islamin Najashi, suna ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka da musuluncin sarki Najashi. Domin to sarki Najashi garan nan ya musulunta ga hannun babban sahabi na annabi wanda ya hijira daga Makka ya je wajen Madina. Domin hijira kala biyu ta zan a san shugaban ƙasar Habasha, saboda duk wanda ya musulunta bai Makka ba ta zaunuwa gare shi. To ga wannan lokacin sarkin Habasha sai ya koma kamar irin shugaban ƙasar Najeriya. Idan mutum ya samu wato ya kasu sulle duk ta inda da ya shigo cikin ƙasar, to ya zan ɗan gida, ba a bincike ne ba abin nan. To sai zan wato ya kashi wancan sarkin ga wannan lokaci haka yake, duk wanda ya je ƙasa tai ba a bincike ne ba abin nan, ya zan ɗan gida. To suna wucewa can. To sai sarki Najashi ya aiko da barade wajen 70, ana ba annabi labari da cewa shugaban ƙasan wato ya ka Najashi ya musulunta. Babban sahabiyan annabi shine ya kame Jafaru. Ka san ɗaukaka ga Allah take, amma wannan lokaci aka shi wannan kuma sai da na Umar Faruku yana can, amma wannan lokaci shine shugaba. Malika Habash, sarkin Habasha. To haza, wannan farahun farin ciki ne akar wani na daban. To kuma wannan ita kuma akwai Habibatu diya wato ya kame sarkin Makka ne, ta musulunta, ta ban mijinta, aure zan ya ƙare tsakaninsu da musuluncinta, ta biyu su ta yi hijira can wurin da ta gama idda, sahabban annabi wato annabi ya biɗe ta, sahabban annabi suka ɗaura mai aure da ita. Wa hamalu ma'ahum Ummu Habibatu binta Abi Sufyana, suka ɗauko Ummu Habibatu binta Abi Sufyana tare da su. Duk wannan ranar suka zo kuma tana amarya. Allati wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ta zawwajaha, ya aure ta Sun ɗauko ta ne suka kawo ta ilan nabi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, hala kaunihi, shi annabi arusan yana ango. Ja'faru kuma da ja'a min al-Habasha, ta zo daga Habasha. Shi wannan Ja'faru ɗin nan shi ne shugaban duk waɗanda suka yi hijira daga nan Makka zuwa Madina, da suka zuwa ga Habasha. Su ne sadda aka yi yaƙin Badar, mutanen Makka suka ce to ai sun san inda za su ɗauki fansarsu ga annabi. Suka ce su aika ma sarkin Habasha ya zo masa da duk waɗannan mutane nashi waɗanda suka yi hijira can, su kama su su kashe. To sadda suka je wajen shi wannan sarkin, sarkin ya karɓi bakuncin su, ya saurari duk abin da zai saurare nasu na bayani. Suka ba shi labari, suka ce saboda wani mutum da ya bayyana yana cewa ya da kowa, ya zo ya raba uba da ɗa, duk dai suka yi tsegumi da za su yi tsegumi. Da annabi ya ce ya kasu waɗannan mutanen suna wannan, shi sarkin ne ya ce waɗannan mutanen suna nan wannan ƙasar tau. Aka ce, aka ba shi labari, aka ce eh, annabi ya biɗi su da, ina ce annabi, shi sarki ya biɗa to ya kawo waɗannan mutane su zo. To shi Ja'faru ne shi a shugabansu. Da suka zo, shi duk aka yi tambayar da za a yi mai, kuma shi ne sarki Najashi ya ce to yana son in har haka ne ya zo mai da wani abin da wannan ba annabin ya zo da shi wanda yake ya faɗa ya ce Allah ya aiko shi daga sama. To shi ya tashi karanta mai iyaka surata ɗaya. Yana karatun suran na wato ya ka alal misali jikin shi kama kirkita, ya kama kuka. Ana kai ƙarshe ya ɗauko ɗan tsinke haka ya ce ya ka ya rantse da Allah abin da wannan manzo ya zo da shi daidai yake da abin da annabi Isa ya zo da shi, aka bai rage wannan ba. Saboda haka ya ce aka yi ce mutanen Makka su tashi su ba shi wuri, bai ba da waɗannan mutane. Ga ba su samu nasara ma. To shi wannan Ja'faru ɗin sai gashi ya musulunta hannu wato ya sarki Najashi sai rasu ko sai musulunta hannu wato ya kame sarkin Habasha. To fi haza, a cikin wannan kaliyar duk ɗaya rana abu biyar da suka saukan mu annabi suka saukan musulmai. Al-Mustafa abin zaɓi sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa lam adari, annabi yana cewa to lallai ni dai ban sani ba, bi ayyaha afarahu, waɗannan su ƙaliyoyin nan guda biyar da wani ɗai su ne wato zan zanni a farin ciki da ɗayan. A bi islamin Najashi, shin yanzu da musuluncin sarki Najashi zai yi farin ciki? Kamar yanzu ya ka almisali sai a zo a ce ga sarkin Makka, ko a ce shugaban Amerika, ko a san babban wata ƙasa, sai a zo a ce ya zo ya sallama mu halara. To ko a ce ya ka a nan cikin ne ya ka a samu ba shugaba ba, ba mai mulki ba, a samu babban wato ya kame mawadaci ya zo ya sallama, shin ƙaramar nasara ce? An bi ga na'ima Haibara, ko a'a da ganimomi na Haibara zai yi farin ciki, a'a ba da musulunci sarki Najashi ba. An bi galabatar Rum, ko zan yi farin ciki ne da rinjayar Rum da suka yi akan Farisa? Saboda shi ko Rum da suka rinjaye Faris, duk gaba ɗaya kafirai jikinsu ya yi sanyi, sun tabbatar ashe radda duk yaƙi ya kama su ga musulmi, lalle musulmi suna iya ƙara samun nasara gare su. Da wannan an bi audatu Ja'far, ko a'a da dawowar Ja'faru lafiya, gashi Allah ya haɗa mu. Shi a farkon wanda ya hijira ya wuce aka Habasha, kuma sannan shi a shugaba waɗanda duk ya hijira ya ban Makka ya je can Habasha, shi ke tarar shanu biyu wurin shi yake. An bi wusulu Ummu Habiba irsi, ko a'a saduwa na da Ummu Habiba irsi, wato amarya ta shirya kan matata, shi ne zai yi farin ciki da duk cikin waɗannan biyar ɗin. Annabi yake bugun gaba da haka. To yansuru, shi Allah yana taimakon man sha'u, wannan da yake so an yi sarahu ya taimake shi, fi kulli shay'in, a cikin dukkan komi da komi, an ya sha'a.
Wa huwa al-azizu, shi Allah shine bayayye, li'izzatihi yu'izzul awliya'a wa yuzillul a'da'ahu. Ar-rahim, kuma sannan Allah shine mai jin kai. Birhamatihi yansuru, saboda rahama ta ya kayan yansuru habibahu wa hum arbabul qulub. To yana cewa wa galabatu Rumu Farisa, Rum ta rinjaye Faris, lamma yayin da galaban Nabi sallallahu alaihi wa sallama jaziratul Arab kullan, sadda annabi ya rinjayi ƙasar, wato ya ka duk Larabawa, ba rige kaf ƙasar Larabawa gaba ɗaya, ba a ce ƙasa guda ba, ƙasa guda, kamar a ce Afirka. To yayin da annabi ya ka duk ƙasar Larabawa, duk daular Larabawa gaba ɗaya zan ya rinja, ya samu galaba, ta koma ƙarƙashin shi. Wannan lokacin ne wato ya ka Rum ta rinjaye Faris. To daga nan annabi Sara sai ya koma, tunda duk wato jaziratul Arab gaba ɗaya ta koma ƙarƙashin shi, duk daular su ta koma ƙarƙashin su. To sai annabi ya koma yirsu yana aikawa ilal mulukin duniya, zuwa sarakuna na duniya, yad'uhum ilal islam, yana kiran su ga musulunci. Babu kingin wata ƙabila wadda a ce ya kata Balarabe, babu ta, sai dai a samu wasu nau'in ƙabiloli wanda ba Balarabe ba, to sai a aika mu ƙasa ƙasa, yana kiran su zuwa ga musulunci. Aka taba kitaban, sai annabi ya rubuta wasiƙa, wa arsalahu, sai ya aika wannan wasiƙa ila malikin Rum, zuwa ga sarkin Rum. Falamma ja'ahu ar-rasulu, yayin da manzo ya zo mashi bi kitabin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da wasiƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana saman kujera, nazala an firashi, sai sauka daga gado ne, yana saman gadon mulki, saboda girmamawa takarda, kaga bature ne, sai ya sauka gadon mulki. Fajalasa, sai ya zauna alal Allah akan ƙasa, saman ƙasa ya zauna dinin saboda girmamawa wannan wasiƙar da annabi aiko. Waƙar a kitaban nabi, ya karanta wasiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam, wa wala'ahu ala ra'sihi, sai ya azza wannan wasiƙar ta annabi, ya azza ta bisa kai ne, ya shafa ya shafa haka kamar ya bi tabarruki. Wa baina ainihi, ya azza wannan takarda tsakanin idanunsu guda biyu, azza haka ya azza haka kamar yana bi tabarruki. Wa ala sadrihi, ya azza wannan wato takardar akan gaba ne da ya shawa shawa, kaga dai wato yana girmar da ita kamar yana bi da tabarruki. Wasa ga karnin, sai narka ƙaho, ko ka ce ƙera ƙaho, abinda ake cewa sabku, abinda ake ƙera shi da wuta, ai ta wato ya kajan ƙarhe, ai ta jan abu, ai ta jan abu. Amma ce ya ka siyaga, abinda za a sa ruwa, za a sa shi wuta sai ya narke kamar dalma, sai ka ga yana ɗiga tallalalla haka. To sai ya narka ƙaho min zahabi na dinari, ya samu dinari aka narke shi, ya mai da shi wato ya kai ƙaho da shi. Wa hafiza kitaban nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsare littafi, shine wasiƙa nabi sallallahu alaihi wasallam, sai azza ta cikin ƙahon nan dun darajawa, dun ga taɓace, yau da kullum yana yi, yana ɗauka yana diba. Wa karama rasula, ya girma manzon rasulullahi, manzon Allah, manzon manzon Allah, ya girma shi sallallahu alaihi wasallam. Wa arsala bi hadaya, sai ya aika da hadayoyi, ya samu raƙumma da alfadarai, sannan da dukiyoyi da komai, duk sai da ya musu kaya niki-niki, ya ba manzon Allah, manzon manzon Allah, ce je ya kai ma annabi. Sannan ya rubuta wasiƙa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kataba jawaban, sannan ya rubuta jawabi lahu zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake faɗi ga cikin takardar, ya ce: ana alamu annaka nabiyyun haqqan, ya ce ni ne na kowa sani, tabbas kai ba annabi ne yanke, walakin na daga dai mu na karahu, muna kyama an na taruka addini alƙadim, muna kyama mu ba addini tsoho, wani rahula fi dini hadisi, mu shiga cikin sabon addini.
Muna kyamar haka gaskiya, domin duk mutane za su yi mana kallon hadarin kaji, su ce ya kawo daga wani ɗan yaro ya zo da wasu sabon addini ya kasu mai. Falamma akbar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima fa'ala, yayin da manzon Allah akbar ya labarta ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima fa'ala, ga abin da sarkin wato ya kai wato Rum ya aikata, bi kitabihi, da wasiƙa ta da ya rubuta ma sarkin Misr, wato ya kame Faris, sarkin Rum. Ƙala, sai annabi ya ce to, Rum za ta ƙurunin, lalle Rum wato ya ka ta koma ma'abuciyar ƙarnu ƙarnu. Annabi ya ce tun da ya girma littafin mu, mun lamunce mai iyaka tun daga nan har mulki shi zai kai ƙarshen duniya. Kaga lamunce mai aka iyaka mulkin shi mai. To shi ne ya ce ya kawai za ta ƙurunu ƙarnu ƙarnu ne. In wannan sarki ya yi nashi yayi, ya yi nashi yayi, sai a tumɓuke, in mulkin shi ya ƙare, to wani sarki zai hau. Sun kawo mulki na har duniya ta ƙare. Haka wani gani. Kullu man qala at qarnun, sadda duk ƙarni wato ya kaya tuge ya tumɓuke ya ƙare, na bata qarnun ukura, wani ƙarni da bai sai ya cire ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama mulki bai ƙare musu. Kadiba hukuma iyaka suna kahuransu kuma Allah mace musu. Sana kitabi, annabi ya ce ya tsare littahina, ya tsare wasiƙa ta, bai mata wulaƙanci ba. Wa sana Allahu lahum mulkum, Allah kawai ya tsare mulkin su gare su. To kaga wulaƙanci ba abin da ya kai shi wato aka wato hasara da rayuwa ko, saboda girma wannan kahuri ne kuma sannan ha abada dan wuta ne, amma gashi Allah mun ce mai aka mi. To har yanzu ya ka almisali ga Rum, kai ka taba ganin wani abu da yake mi ya same su na takeici? Sai dai wato yasu yasu su ta azabtar da kawunansu. Wahum, shehu ya ce ya kawo ka ji ga su ila al'ana har yanzu yatta ibuna nasa, to ya yatta ibuna nasa suna wahal da mutane. Amma me kaji abu ya same su? Ma'ana su ne turawan nan. Umar ko Faris, shi ko sarkin Faris shi ne ke da ƙarhin daula wannan lokaci da annabi ya zan ya bayyana, kamar yadda ya kai ina Amerika take. Lamma kitabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atahu, ya zo mai mazzaqahu, sai kikici shi. Ne ce wannan magana ba ce ya nuna dai ya ka an isa har wani ya isa ya zo ya ce mai wani mai qara'uhu, bai ko karanta shi bai ga abin da ke ciki ba, sai ya tsage ya kikice shi. Wa hamma bai qatala rasulullahi, ya nihin da kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fada alaihi, sai annabi ya mai mugu addu'a. Kaga alaihi, kaga aibi ne, sai annabi ya yi addu'a alaihi bisa gare shi. Wai annabi sallallahu alaihi wasallama fada sai addu'a alaihi bisa gare shi. Annabi ya ce to mazzaka kitabi, ya caccage wato ya kame littafi na kikkice shi. Mazzaka Allahu daulatahu, Allah ya kikkece daulatai kamar yadda ya kikkece wannan takarda. Sun maƙala, sai annabi ya ce Faris, Faris na ɗahato, ya ce gwamnati guda ɗaya muka ban mata, au na hatani, ko gwamnati biyu, sun mala Faris, sannan babu Faris. To ka gauga wancan lokacin ya kaka horai ne fa mujis masu bauta wuta, amma ai musulmai suka zo suka ƙwace mulkin hannunsu. Wa Rum, Rum za tu ƙurunin lamman kada a ƙarun lamman kullaman kada a ƙarunun, sadda duk ƙarni ya tuge ya tumɓuke, in aka samu wannan daura ta mulki ta ƙare na bata ƙarunun, sai wata daula ta mulki sai ta ciro wani ƙarni.
Ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Kadiba, saboda bata taɓa hamilu sirri ba, saboda bata taɓa Allah ba. Shi Allah in kana so ka taɓa shi, in kana so ka taɓa shi ka nisanta ga Allah, to taɓa nashi. In ka taɓa nashi aka, to duk daɗa iyaka ka gama aiki. Amma kana iya ta sabon Allah, ka yi ta sabon Allah, ka yi ta sabon Allah, kuma Allah ya ji kanka, ya sanya ka ƙarshen rayuwarka ya dawo da kai wato ga hanya daidai ka tsira. Amma kana taɓa nashi aka, kai ko ka gama yawo. Kawai ƙiran Rum, Rum ya saura ya wanzu ila al'ana, har ya zuwa wannan zamani da muke. Wa Faris, kuma Faris ita ko shi ko in allat daulatuhum, daular shi ta tuge ta tumɓuke fi zamanin Umaru, a cikin zamanin Umaru. Kaga zamanin Umaru ya kan me aka yi gwabza yaƙi wanda tun daga Habasha har Iraki har Iran ya kawo wani yaƙi duk bai basu ba sai da can su. To akira mulkan mu shine ƙarshen mulkin su, su Iran. Iyar da Jaridu sunan sarki ne, Iyar da Jarudu ƙarshen mulkin su kenan. Allazi qutila fi zaman Usman, wannan da aka kashe shi a zamanin Usman aka kashe shi. Baqiyat biladuhum biladul Islam, sai garuruwansu duk gaba ɗaya sai yanzu garuruwa ne na musulunci ila yawmina haza, har ya zuwa yinin mu yanzu iyaka irin musulmai ne. Ga su kau da babbakun kafirai ne waɗanda duk kuma wato daular su ta rinjaye duk duniya. To haza wannan la yunafa ko la yunafi bai kuruwa. Idza halaka Qaisara, idan Kaisara, shi Kaisara kamar ka ce idan gone ya rasu, sunan sarauta ce. To fala Kaisara ba'dahu, babu kuma wato ya kawo wani Kaisara, wai kamar ka ce babu wani gwamna bacci shi. La'annar Ruma, domin ita Rum ka ce ya kato, ai shi sarkin Rum shi ne ake ce ma Kaisara. Kaisara sarauta ce da ya hau sai da a ce mai ƙasar kowa ne da sa ce, kamar yadda Fir'auna yake. Ai Fir'auna ba sunan shi ba ne, ya ne yake, amma da ya hau wannan mulkin sai ya koma Fir'auna, sai zan kuma wato ya ka sunan mulkin ne ake tawo da shi da shi har yanzu. La'annar Ruma, dun Rum imtaddat mamlakatuha, sarautarta, wurin mulkinta, gwamnatin ta miƙu mina Shami, tun daga Sham ila jaziratul Arab, har ya zuwa jaziratul Arab, ma baina Dijalatu wal Furat, har abin da ke tsakanin Dijalata da Furatu ya ka can nemi duk mulkin ta ne can ga wancan lokaci. Amma shi ne ya ce fi zalikal waqt, a wancan lokaci. To ashe Kaisara, kaga Kaisar wancan lokaci fi Sham, tana cikin Sham. Walamma halaka, yayin da shi sarkin na Kaisar ya rasu, ya mutu, baƙiyar Rum fi arlur Rum, sai Rum wato ya ka ta rage kawai ƙasar Rum ɗai, amma ba ta shigo har da wato wajen Sham ba. Walakin ashamun baqiyat lil muslimin, kawai sai ita Sham ya ka sai ta rage ƙasa ce ta musulmai. Kuma Sham ɗin nan wancan lokaci da duk ta koma ta kafirai, duk annabawa gaba ɗaya can suka zauna, duk akasarin annabawa can suka zauna. To fala Kaisar fiha, sai zan babu wato ya kai binnin Kaisar a cikin Sham, an riga an kace su, an raba su. Ila yawmina haza, har ya zuwa yinin wannan na yanzu wanda muke ciki. To lillahi al'amru, al'amari wato ya kai ga Allah yake, min qablu, tun gabanin rinjayar Faris wato ya kata rinjayar Rum, wa min ba'du, da bayan rinjayar Rum ga Faris. Al'amarin wato ya ka ba wai a ce ga Faris ba ne ikon gare ta yake ne, duk lamarin gare ta yake, a'a, lamari ba shi ga hannunta. Ita ma Rum da ta koma ta zo ta rinjaye Faris, duk al'amarin ba da gare ta yake ba ne, duk al'amarin ya ka dai daga Allah ne. Wa yawma idhin, wannan yinin da su Rum za su rinjaye Faris, Yafrahul mu'minun, mu'minai suna iyaka farin ciki bi nasrin da taimaka wa Allah, saboda farin cikin da suke, Ruma waɗannan kafirai ne, amma wulaƙancin da mutanen Makka suke masu, to lallai duk za su yi saranda su ga wato lallai ashe zuwa gaba ko da yaƙi ya kama su ga musulmai, musulmai suna iya ƙara samun nasara a kansu. To ƙarfar ku hakikan sai farin ciki. To yansuru man yasha'u, yansuru Allah, Allah ne ya taimakon man yasha'u an yansurahu, duk wanda ya so wato ya kai taimake shi ga ko menene. Don shi annan Allah nan wa huwa al-azizu, shine ya ka buwaye a fasane bi izzatihi, wato saboda iyaka buwaya ta shi Allah ya izzu auliya ahu ala kulli halin. Sannan wai zullu a ada'ahu, yana kaskantar wato ya ka duk da makiya ne. Ar-rahim, kuma sannan Allah shine mai tausayi, wato birhamatihi, da tausan nan nashi ne yanzu wato ya ka ahbabahu ala kulli halin min halati wa hum arbabul qulub. Wa'adallah, wannan alƙawali ne na Allah.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
To wa'adallah alƙawali ne wato ya kawo wannan na Allah. Shehu ya ce haza wannan wa'adin min Allah, alƙawali ne wanda ya fito daga Allah tabaraka, yayi albarka, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka. Shi ko Allah la yukhlifu Allahu wa'dahu, Allah bai saba wato ma alƙawalinsa. Walakin akasaran nasu, daga dai mahi yau mutane, la ya'lamuna, ba su sanin annahu adahu, lalle wato ya ka alƙawalin Allah zartacce ne. To wala ma yayin da Rum galabata Farisa, Abdurrahman can ka san dama an yi caca da ya sai da na Abubakar Siddiqu da Ubayyu ibn Khalaf, wanda yake aka kulla shi da raƙumi 10. Daga nan Abubakar Siddiqu, sadda wannan aya ta sauka, Abubakar Siddiqu saboda farin ciki da komi ya tashi wajen ya je wajen kafurai. In bacci irin shi ne, saboda ya kama dukiya ne kuma duk yana bibin su bashi, inda wani ɗan ranke ranke ne kila ma kashe za su. Ya zo ya ce ya kace, sai ya faɗa masa yadda labari ya ce, to ai nan za a ƙara gwamza yaƙi, in aka ƙara gwamza yaƙin Rum ɗin za ta rinjaye Faris. Suka ce kai Allah ruhi mana baki. Kuma ya ce nan take ce ƙarya kake, ƙarya kake. Ya ce in ka ce haka nan ya kan mu'azza caca, to mu'azza. Suka azara raƙumi goma goma. Sai ce to faɗa mana lokaci. Sai Abubakar su duk ce shekara 3. Suka ajiye wato ya kai shekara 3. Da Abubakar ya kai ya dawo wajen Annabi ya ba shi labari yadda suka yi. Annabi ce a'a, in an ce biyu ana nufin yan kai. In ka ji an huɗu adadi kamar aka ce 80 da yan kai, to ana nufin 80 da yan kai daga uku ɗin nan ko zuwa biyar ko zuwa bakwai ko zuwa wato ya ka tara. In kuwa aka ce biyu kawai ɗin, to daga bakin uku ɗin ne ko zuwa biyar ko zuwa iyaka bakwai ko zuwa tara. Ko ma ka ce masu ka warware wato iyaka ku ƙara kuɗi, sannan kuma ku ƙara ajali, she wato iyaka daga nan zuwa shekara 9 su ne biyu. Da dai zo haɗa musu haka, sannan kuma sai suka warware, aka sake ƙulli raƙumi ɗari ɗari, amma wato ya ka a jira daga nan zuwa shekara 9. In shekara 9 ta cika, lalle aka gwabza yaƙi, Faris ta rinjaye Rum, to Abubakar zai ba da raƙumi 100. In kuma Rum ita ta rinjaye Faris, to shi ko Ubayyu shi zai ba da raƙumi 100. Ana nan sai ga hijira to ya kame ta kama Annabi, duk yaƙin nan bai Allah bai kulla shi ba. Ubayyu ya zo ya tare ya kame Abubakar Siddiq, ya ce to in ka tafi can daga nan wato ya ka albasa da abu ya auku ba ka nan ga wazan an shi raƙumi, ka kawo jingina in riƙe, wanda yake in aka ƙara gwabzawa da Faris da Rum, Faris ta rinjaye Rum, wanda za a shi raƙumi 100.
Ya ba da wato aka Abdurrahman ɗan Abubakar ne. Ana nan sai ga yaƙin Badar ya auku. Da yaƙin Badar ya auku, shi ma Ubayyu zai je yaƙin, da yaƙin Uhudu kai, shi ma Ubayyu zai je yaƙin, shi ma Abubakar ya ce to shi ma sai ya ba da jingina. Don yaƙi wato ya kama a san yadda zai zo ba, yana yiwa a kashe shi. In aka kashe ka, aka zo aka gwabza yaƙi tsakanin Badar, tsakanin Rum da Farisa, Rum ta rinjaye Faris, wa zai ban kuɗi na? To sai ya ba wato ya kada ɗan shi. To a nan ne aka dawo da maganar, Shehu ya dawo da maganar. Ya ce Abdurrahmanu shine ɗan Abubakar. Ata ya zo ila walad Ubay ibn Khalaf. Fa sallama lahu mi'atu naqatin. Sai miƙa raƙumi 100 wato ya ka game na Abubakar. Ya kawo ma Abubakar Siddiqu raƙumi 100 waɗannan na caca ne. Fata saddaqa biha. To wai ka sani, duk umarni in ba wai ya hito daga Allah ba ne, in dai na shari'a ne, wannan ba umarnin banza ne. Wato shi kan shi ba annabi bai yin shari'a, rasuli bai yin shari'a, wali bai yin shari'a, wanda ke hitar da hukuncin shari'a sai Allah. Shi na sa wanda ya hau mulki yana cewa abu kaza ga hukunci ne, abu kaza ba ga hukunci ba, hukunci Allah ba, to ya shirya yadda zai haɗu da Allah. Fata saddaka biha, daga nan sai Abubakar Siddiqu ya sadaka da dora kuma nan 100. Wa hurumar qimam, daga nan sai aka haramta caca daga wancan lokaci. Amma wannan abu ya gudana ne lokacin nan haramcin caca bai zuwa ba. Da zalika, bayan wannan, wala yajuzu lil muslimi, bai hallanta ga musulmi an ya fa'ala haza, ya aikata wannan abu allazi fa'ala Abubakar. Kamar yanzu alal misali, bai hallanta a ce wato za a yi ƙwallo da 'yan wannan iyaka nau'i da 'yan wannan nau'i, sai ka zo ka ce tabbat ga wannan za su ci. Shi ko ne ce kai ina ya ka je wato ya ka nan suwa da za su ci. Sai ka ce to in haka nan ne to mu aza mota, mu aza mota, in dai hawa ne su suka ci to ni zan ba da mota. Shi ko ce ya ka in wato ya ga ba su suka ci ba za a ba da mota, to wannan haramun ne. To duk da abu da ya zan ya fuskanci irin wannan abu to caca ce. Shi ne sa wajen musabaka yana da hukunci don a kauce mai irin wannan caca. To la yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah bai saba mu alƙawalinsa in Allah ya kame wa ahadihi, da kuma wato ahadu na Allah ya ka Allah duk bai saba mu. Walakin akasar nasa, daga dai mahi yau mutane, la ya'lamuna wato ya ka anna wa'adahu wato ya ka najizun, lalle alƙawarin shi ya ka mai zartuwa ne. La ya'lamuna wato ya ka mutane ba su sanin sidika wato wa'adillah, gaskiyan alƙawarin Allah. Domin abin da yasa ba su gane haka, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, duk da kufaru da juhalu, duk da amawa suna sanowa zahiran mai bayyana min alhayatid dunya, na wato ya ka rayuwa na duniya. To ka diba to ya kai alamuna da ya kawo shi ya kama dari idin ya nuna ya kami sanin tajaddudi yake, sabanta sanin yake yiwuwa wancan zahiran, sannan kuma sai ya nuna maka dogagge ne iyaka tuntuni suke sano zahiran. Muna zuwa sai ya nan ya zo suna nan ko ya nuna ma sanin yanzu yake sabantuwa, sai zo da shi mulari mai bayyana na irin na rayuwar duniya, ma'ana ma'ayushuha, wurin rayuwar duniya suna sano shi da aibinta da masalahata da komai suna gano shi. Mina tijara, irin na kasuwanci suna sano wato ya kai irin yadda za su wato ya kame za su yi kasuwanci, yadda za su ya kame za su samu ci gaba da bunƙasa. In ma kasuwancin zai yi tasgaro, nan take za su sano shi su sake shi su koma to ya ga abin da yake da swaba. Kamar nan inda to ya kame shehu ya ta yi ya ko daga ne wazara'a da noma, di ba ka gani irin yadda wato ya ka tura suke noma. In baccin wato ya ka tura ai kila sai yunwa ta kama mutane yanzu.
Sun ƙware da iya noma da irin abin da za a samu noma da heshi da komi, gona ba ta mutuwa da abu. Wal bina da gini, wal girasa da dasussuka, wa gairu zalika, wato ya ka da wasu abubuwa dai duk da wato ya kame min ma ya kunu, wato ya kafe ga duk abin da yake zuwa a cikin duniya, duk dai suna abin nan. Amma wahum, su ko kufaru da juhalu da fusaqul muslimin, gafiluna marokana ne anil akira ga lamarin lahira. Sai ya kawo takiri ya ce wahum su anil akirati ga lamarin lahira, ya ce hum su ba waɗansu ake nuhi ba, da kufaru da fusaku da duk amawa da jahalu, gafiluna wato marokana ne. Sai dai in dai lamari ne iyaka na duniya, wani ko da za ka faɗa mai lamarin duniya iyaka sai ya tsara maka idanu, sai ji kamar kana wani tarihi can wurin, iyaka bai ko sanin abin da kake faɗi gaba ɗaya. Mulukun duniya, sarakuna na duniya, arafu amra duniyahu, sun san al'amarin duniyarsu, sun kai matuƙa ga sanin al'amarin duniyarsu duk muluku. Sai dai wa gafalu ana amral akira, sun raukana na to ya ka daga al'amari irin na lahira, ba su san komai ba. Shin fa kaifa anillah, shi fa farkon abin da wato ya ka ɗan adam ake so da shi, sai a tattake a ɓalle shi daga duniya. In aka raba shi ga duniya, sai a ɓalle shi ga asaru. Me ya asaru? Abubuwan wanda kake gani irin su harku, a ɓalle shi, sai a tattake a tura shi ga lahira, sai ya kama biɗan lahira. To in kai yana biɗan lahira, to har yanzu wato ya kawo lissafi bai kai ga makasudi ba. Sai a ɓalle shi, sannan kuma wato ya kasa ya ce biɗa Allah. Duk abin da ɗan adam yake biɗa in ba Allah ba, ya zan kawai ya kame yana mala ya ainihi ɗaya yake yi. To fa kaifa anillah, shi yasa kai ya ce to da yaya ma za a ce aka sun san Allah wanda ko lahiran ma ba sani ba? Tabaraka, Allah ya yi albarka, wa ta'ala ya ɗaukaka. To Kisra, sarkin Kisra, ƙasama ayyamuhu salasatan, ya raba kwanayen shi guda uku. Ƙala, sai shi sarkin Kisra ce, yawmul maɗari da shurbul kamri, ranar ruwa, to wannan ya kawai, to wannan rana ce ta shan giya kawai, don shi ya dace da ita. In aza ana ta ruwa ya ka sama ƙasa, wato ya kame, to sai a shigartu da shan giya. Wallahawi, sai a shagaltu wato ya ka da wasa. Kowa irin wasanni ne ai ta yi, irin yadda kake ganin masu wato ya ka duna suna yi. Wai zuwa sansu ya kana misali dujal ɗin da ya kwashe su, irin ƙwallo ɗin nan da komi da komi, duk wasanni ne irin na dujal na shaidanci. To irin wasan can wancan zamanin su sun shiga tudumin. Wa yawmal gaimi, ranar girgije kau lissaidi. Kaga za a samu lokacin damana ba ruwa ba komai, abin za ka giragizai sun rufe duniya rif. Tun daga wajen safe sai ka gane su, sai an kai can wajen maraice sannan ka ga giragizan nan sun yi duku-duku kamar duwatsu. To wannan kawai sai a je daji a ta farauta. Wanda ya la shamsa fihi, babu rana a cikin wannan yini. Wa yawmu shamsi, rana da rana za ta hito ƙarara tana ƙuna mutane. Shi ko ya ajiye wannan ranar lissa'i fil hawa'iji, duk tahiya a cikin bukatocin yau da kullun, sai a je ko ina duk bukatoci a bina. To ka diba shi yadda ya kakkasa nashi zamani don saboda iyaka ƙwarewa irin nasu. To ma adrahum bi halati dunyahu, me an mahi mamakin sanin su da halin duniyar su. Amma rasulu, amma manzo sallallahu alaihi wasallama, shi ko fa qad qassama ayyamahu, haƙiƙar shi annabi ya raba kwanukan shi. Kullu yawmin salasata ajza'in, duk yini guda annabi ya kasa yinin ya kasa shi sau uku. Ajza'un salasu juz'un li rabbihi, kashi guda ya ajiye shi kawai iyaka don ubangiji shi tabaraka wa ta'ala, zai shigaltu da Allah kadai. Wa juz'un, wannan kashi guda ya ajiye shi li ahlihi, ga iyalai ne matayensu.
To ina wato ya ka magidanci maƙetaci azzalimi wanda in ya tashi ranar lahira zai tashi wato ya ka in mata guda ne ya ka zai tashi ya ka alsar mai rauni, in mata guda biyu ne tashi sashi wanda ke nuna mata to ya ka mi wato bambanci, ko ya riƙe su wato ya ka bai tsare haƙoƙansu. Wajibi ne fa iyalanka ya ka alal misali wato ya ka diba kai ka ɗauko wannan mace ka kawo ta cikin ɗaki duk buƙatar ka kawai ka dunkule ta cikin gida ba hita ba komai, kuma ka zo kana cutar da ita. Kai yanzu wannan har sai an nuna maka akwai haƙƙi tsakaninka da ita. To ka sani fa wato husnul ma'asharatu wato ya kawo wajibi ne, dole sai ka tsare su kamar yadda aka ce ta ma ta tsare maka hukuku, kai ma haka ka tsare mata hukukunta. A babbare mata to ya ka suna biya ma kansu kuɗin kitso, a babbare suna sai ma kansu iyaka to lalle, a babbare iyaka duk irin kayan kwalliya da sabulu na wanka da na wanki a ce iyaka me. Kai yanzu baka jin tsoron iyaka Allah, kuma ka zan ka ciyar da ita abinci mai daɗi, kar ka zo kana ciyar da ita da abinci wanda mai ɗan Kano ba zai kamata. Abinci na safe, abinci na rana, abinci na dare. A kiyaye iyaka to zalunta haƙoƙa to iyaka na iyali. Ka ga shi annabi wannan iyaka kashi kawai sai ya ba su haƙƙinsu. To dole fa sai ka wa matarka haƙƙinta, ta zo tana son magana da kai, ya bayan tana son magana da kai kuma sannan ku tsaya ku kama hira. Wannan haƙƙin dole iyaka sai ka ba shi, ka ce ke iyaka ne kaza kaza ne. Akwai hukunci nan cikin wato iyaka lawali, in duk wato iyaka da rana wato sai azumi kake, wai kai da dare ka kama kiyamul laili, kiran ka ake a hukuntar da kai, in haka zaka wuce da wannan lalata sai a sake ta. Ai wannan ba addini ba ne iyaka wato albasa da cuta. Wa juzu'un da wannan kaukashi li jami'ar khala'iq, ka bayar da shi ga taron wato iyaka halku. Duk wanda zai gana da kai, wanda zai komai da kai iyaka sai ya zo ka ba wannan lokacin ne. Amma in wani lokaci yanzu zaka ji an ce ba a samu ne, to wannan lokaci sa'an nan kana zo kana ba iyalanka haƙƙinsu. Wani lokaci sai a ce a yanzu kan ba a samu ne, to kana can kana ba Allah haƙƙi, shine wazifatu. Ka ba ka samu wato ya ka min wani lokaci wanda kai muna ba Allah wannan abin kana yi. Wa yaqulu shi annabi yana cewa ablugu ku isar da ilayya zuwa gare ni hajata ku ire buƙatar man wannan da la yastadi'u iblagi, isarwa ta bai da iko in kai da shi can. Hadisin yana zuwa kala kala. Duk wanda buƙata ta abin da nake so in sanar da kowa Allah, aƙalli in sanar da kowa addini, to ku da buƙata zuwa to ya kawo tau ma'ana zuwa gare ni. Duk wanda ni iko na bai da samun iyaka me ya kai gare, to ku ida shi. Saboda haka shi yaƙi ba a ruhe shi ba, ala kulli halin iyaka yaƙi ba a ruhe kowa ta ba. Wajibi ne iyaka sai dai wala tulqu bi aydikum ila tahluka, jan mutane zuwa ga Allah to iyaka da kai mutane iyaka zuwa ga Allah. Balle ma duk wanda halara iyaka ta bashi izini, to iyaka shi wannan wajibi ne amma ya kai addinin nan ta yadda zai yiwu, yadda ba fitina cikin kaiwa. Fa inna man ablaga hajata, sani dai wannan da ya yi da buƙatar man wannan da la yastati iblagiha, bai da ikon yi da ita. Farrajallahu lahu karɓa, ko farrajallahu lahu kuraba, Allah ya kuranye bukan ciki lahu gare shi yawmul kiyama, ranar tashin kiyama. To wa kana aljuzu, shi kashin da shi annabi ya sanya ma kai ne, allazi wannan ja'alahu li nafsihi, wannan da ya sanya ga kai ne, kaga shi ma ai annabi wato ya ka domin nafsu ɗinka tana da haƙƙi bisa kanka. To ɗan wannan da ya sanya shi ga gehe ne, wala ahlihi, ko wanda ya sanya shi ga iyalai ne, ya akuzu minhu, yana riƙo wani abu daga gare shi lil khalqi don halqu. Dan wannan da ya sa ya ka wato nashi ɗin nan, da wanda ya sa mai iyali ne, to yana dan ba da wani, sai dan ɗibi wani abu daga cikin su, in mutane suka zo mai sai tashi je saurare su. A to ya ka dan ba su wani abu daga cikin waɗannan ya ibi kai ne. Amma wancan wanda ya ba Allah ɗin nan, sai ya gama duk azkarin shi gaba ɗaya aka bai tashi. A duniya, ita duniya laha abna'un, Ɗiya yana gare ta ita duniya. Wal akhiratu, ita ma lahira, laha abna'un. Ɗiya wato yana ga lahira. Laha ya tabbata gare ta. To, wa duniya, duniya da kuke ganin ta, kal hayyati tanka wato ya kame macizai ne, ko kal hayyati tanka babban macijiya, kamar irin kasa, kamar irin baƙin na wanda ya gawurta. Tajma'u sumuha, tana tara dahinta, gubarta. To duniya mustadbiratu. To duniya ita al'adar ta wato ya ka alal misali mai ba da baya ce. Tana baka baya kuma sannan baka zahibatun kuma tana tafiyarta. Ai mata gura. Man kana ibnan laha, duk wanda ya zan ɗa ga ita duniya, sai ya baqi yatiman, da sannu zai koma maraya. Zai zo maraya. Wato ya kallo sai ta baƙin ciki, ba biyan buƙata ba komi. Wato mai ashira ya kawo kwatancin duniya. Wato la'in ijtama'at duniya wa gayatu ahliha banuna yatama aw nisa'u sawakili. Yace kai soko sakarai, duniyan nan da ka ɗaure mai iyaka gindi, wane ne kaga ya samu biyan buƙata ga duniya? Da za ka tara duniya, wato wa gayatu ahliha, tun daga Joe Biden har ka dace iyaka ga kansila ko ka ce iyaka hakimi, duk banu yatama ɗiyan marayu ne. Maraya ko kullum cikin baƙin ciki yake da kuka, wato ya kai yana kallon abu yana so ya gagare. Aw nisa'u sawakili ko mata masu wabi. Mace mai wabi ko da lokaci baƙin ciki take, ta yi, ta yi yadda ɗa zai tsaya mata abu ya gagare ta. To har Joe Biden ya ka abin nan. Kama saki wato ya kawo wannan mugu abu ka kame ka fuskanci Allah. To kinaya ne ba radda za ka samu biyan buƙatar ta. Ko a kaiwa. Wallahi ya kawo misali gara ma ka saki gurace guracen nan da to ya ka filashin da take ma iyaka wannan kaga kamar za wani abu zai zo, wani abu, duk waci da su ka fuskanci Allah. To shi ne fi waqti qaribin, a cikin wakaci kusa wallahi za ka koma maraya. Wal akhiratu, ita ko lahira, laha abna'un, ɗiya na gare ta. To duniya sai saki ya koma ga duniya, ce ka tarka duniya kal hayyati, tankan babban macijiya ce ko macizai. Tajma'u, tana tara sumumiha, gubarta. In ta tattar guban nan, wala taburguha, ba ta zuwa ta ko ina illa fi buduni auladiha, sai dai a cikin cukkunan ɗiyanta. To ita duniya da bulolinta da baƙin cikinta da taskonta da a kore ka bar gari da duk komi, baka taɓa gani ta kore na Allah ba. Wanda ya zai aka alwasaro tun daga dai a ce ma almajiri mai biɗin ilimi, in dai tsakani da Allah yake, baka taɓa ganin ta kore shi ba ko ta kwanta da shi. Amma wanda ya ɗaure ma duniya gindi, ba shi ya haye shi ya kai gudu bar gari. Wato kuma ta wahala da shi, ya zo ka ishe shi kai yana da jari, kai kana ta kunduma mai zagi, wani bai da alheri, wani bai da kaza ba, shi ko na ce na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk kuɗin mutane ne ga hannu ne, yana ta tsoro ga su faɗi, yayi ne da yunwa, kwana da yunwa, na ta fama riƙon kuɗin mutane. Kuma a ɗauki tsawon zamani, wato ya Kaduna ba ta bi. In haka nan ne, ka zo ka ishe mutum ya tabko noma, kana ta kunduma mai zagi, bai ba da zakka, bai da bai. Duk akasin noman bashi ne. In ka duk abubuwa ya kaɗa abu kaɗan, duk dai haka ya ka komai na duniya ne. Ba ta zuba wannan guba sai a cikin cikin ɗota. To haka nan duniya, duk masibar duniya ga ɗiyanta take zubawa. Yanzu kai 'yan siyasa nan, kai ka san cikin bala'in da suke. A duniya, duniya kullu ma fiha, duk abin da ke cikin duniya, minar malarrati, na wani abu mai cutarwa, wa sharri, da wani abu wato mai shari, tadfa'u, tana tunkuɗa shi ila abna'iha, zuwa ga ɗiyanta. Yadda ka san macijiya gubar ta sai ta tara ta, ta zuba mami, wato ya kama ɗiyan, haka haka suke. Kuma kaga suna faɗa, sai suna cizon juna, wanda ya cije wani ya kai shi kenan.
To waye ɗayan duniya? Allazina ishtagalu biha, su ne waɗannan da suka shigaltu ga duniya, anallahi, wato iyaka suka ba Allah baya. Tabaraka yi albarka wa ta'ala ɗaukaka.